Na farko wani ɗan takaitaccen bayani dai, akwai wani littafi da wani ya rubuta mai suna Satanism Exposed, wanda yake ba da labarin shi da musulmi ne, amma ya canza sheka ya shiga wani addini da ya yi bayaninsa a cikin littafinsa. Sunansa wai Rabaran Isa. Ya faɗi dai maganganu a ciki da karece-karece marasa tushe. Irin wannan damfarar ba yau aka shayinta ba, an shayinta wani ya rubuta littafi ya ce su gari kaza sun fita daga addinin musulunci sun shiga wani addini. Dan saboda su addinansu ba su da abin da za su gamsar da mai saurare ya karɓa, dole sai an haɗa da ƙarya. Amma addinin musulunci ko baya bukatan sai an yi wannan ƙaryar, a fili ne mutum ke zuwa masallaci ya musulunta. Ba wai sai a cikin azumi ba, a dukkan kwanakin shekara da wuya a kowane gari daga cikin manyan birane na ƙasar nan, da wuya a ce an shafe sati ɗaya ko kwana 10 ba a samu wani ko wata sun musulunta ba. Wanda wannan alƙalin man kaɗai da aka ce musulmai su rubuta su ba da report a shekara, za a ga adadin da suke musulunta suna da yawa. Amma su ko sai sun buƙaci su faɗa abin da ba shi ne ba. To kawai abin amfanin faɗansa ba wai dan abin ya damu mutane ko kaza kaza ba, don saboda dai musamman waɗanda suke ba su yi karatu na addini ba, sun yi karatun zamani kuma addini bai dame su sosai ba, kila idan irin wannan littafin ya faɗa hannunsu ba su da wata garkuwa da za su kare kansu. Babban abin da za ka shawarci dukkan wani mutum da yake so ya wa kansa adalci shine ya karanci kowane addini kafin ya shiga cikinsa. Musulunci a buɗe yake, kuma yana Qur'ani a rubuce yake da harshe daban-daban kuma an fassara shi. Mutum zai iya karantawa ya fahimci saƙon da yake ciki kai tsaye, ko mutum zai iya karanta tarihin Annabi sallallahu alaihi wa sallama a rubuce a cikin littattafai da dama, wanda zai iya fahimtar saƙon da yake ciki kai tsaye ba tare da an yi wa mutum waɗansu dabaru makamantan irin waɗanda waɗansu suke yi ba. Da haka ba wani doguwar magana da zan yi akan wannan kamar yadda mai littafin ya buƙaci in yi doguwar magana akai, sai fa in hali ya kama a wani lokacin da ba wannan ba. Bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Akramaka Allah, mai tambaya ta farko yake cewa mutum ne ya rasu ya bar yaronsa kankani, kuma yana da dukiyan da ya kai mizani a fitar da zakka. To za a fitar da zakka ne dangane ga yaro kankani bai balaga ba?
Yaro ƙarami ana fitar masa da zakka. Domin zakka wani haƙƙi ne da yake da alaƙa da ita dukiyar karan kanta. Ta fi shafar dukiya din sama da shi mai dukiyar. Ta yadda zakka take shafar mai dukiya ta fuska ɗaya ne, kasancewarsa musulmi ko ba musulmi ba. Da zaran musuluncinsa ya tabbata an ce musulmi ne, to ko da yaro ne ƙarami sai an fitar masa, matuƙar kuɗin sun kai zakka. Ko da mutum yana da taɓin hankali sai an fitar masa, matuƙar kuɗin sun kai zakka.
Mai tambaya ta gaba yake cewa ina gaskiyar wannan magana wai kan cewa su Imam Ghazali sun yi aƙidar Ash'ariya da sauran malaman sunna da suka zo bayan Imam Abul Hassan al-Ash'ari.
Muhammad al-Ghazali haka ne, ba ma Ash'ariya ba, yayi abin da yafi Ash'ariya muni ba. Tunda da ya tasirantu da ilimin falsafa. Ilimin falsafa kuma waɗanda mutanen Greek su suka fara kirkiro shi tun lokacin su Aflatun da su Farfarios da dai waɗansu manya-manyan mutanen su da suka yi rubuce-rubuce, tunaninsu game da Allah, tunani game da ranar tashin kiyama, tunani game da annabta. Wanda Gazali ya taɓa samun kansa a cikin wannan halin, waɗanda suke tunanin kawai su annabawa ma mutane ne kawai, waɗansu mutane masu basira da tunani da iya magana, da suka iya sanin su zuga mutum ya yi aiki na alheri ko su ba shi tsoro ya nisanci mummunan aiki, amma ba dan akwai wuta akwai aljanna ba. Wannan wuta da aljanna duk annabawa suna kawowa ne a matsayin labari dan wayo da jan hankalin jama'a. Haka malaman falsafa suke ɗauka. To Gazali ya samu kansa a cikin wannan. To daga baya kuma sai ya samu canji, ya zo ya fita daga falsafa, ya kuma tsitsinewa falsafa a cikin littafin sa Tahafutul Falasifa, wanda har kwanan gobe malaman falsafa din da suka yi imani da ita suna jin haushin wannan littafi na Gazali. Da haka waɗansu suka yi masa raddi, suka sa Tahafutut Tahafut, suka mayar masa da martani. To amma bayan ya bar falsafa kuma sai ya tattara kayansa gaba ɗaya, sai kuma ya shiga cikin sufanci, kuma ya zama masu zafi a cikin sufaye. To a cikin wannan marhalar da yake ciki ne Yayi littafin sa mai suna Ihya Ulumuddin. Ihya Ulumuddin, wanda a ciki yayi magana akan hukunce-hukunce na fikihu, yayi magana akan akhlaq, dabi'u na gari da ya kamata mutum yayi, yayi magana akan tazkiyatun nafs, wato mutum ya ga datti ko na hasada ko na girman kai, yayi magana akan al'amura da dama, kuma yayi magana akan sufanci. Daga cikin irin ababen da ba zan manta ba wanda ya kaito, akwai wani babban wali da ya faɗi sunansa da yake cewa yana cewa ka zo mu je in kai ka je ka ziyarci wani, ya ambaci sunan wani wali. Shine ya ce a'a, ni ba ruwana da shi, ina cikin harkokina da kalwata ta ibada, ina zan je in ziyarci wani, ba ni da lokaci. Yace ka zo mu je in kai ka ka ziyarce shi. Ya dai na ce masa, har da ƙarshe yake ce masa kai wanda zaka kai ni in ga ziyarar nan wane ne? Yace duk matsayinsa dai bai kai matsayi na Ubangiji ba, to ka rabu da ni. Shi kuma sai ya ba shi ansa da cewa yo ai wanda zan kai ka ka gan shi, ganinsa so ɗaya ya fi maka alheri sama da kaga Allah so 70. Wannan yana nan cikin littafin Ihya Ulumuddin na Imam Al-Ghazali. To shi sa sufaye suke zuga shi, suke ce masa Hujjatul Islam. To babu abin da ya tara cikin littattafansa akwai sufanci da hadisai da'ifai da mawdu'ai waɗanda duk ya gina waɗansu ababai akai. Shine Zainuddin Al-Iraqi, babban malamin hadisin nan da ya alfiya ta ilimin hadisi, ya zo ya takhrij na hadisan da ke ciki, ya ware hadisai masu kyau da marasa kyau ya faɗakar kai. To amma da ƙarshen rayuwar Muhammad Al-Ghazali ya yi nadamar dukkan zangon da ya samu rayuwarsa a ciki, da zangon da ya samu rayuwarsa a ciki na falsafa, da zango kuma na sufanci. Ƙarshen rayuwarsa ya mutu da Sahihul Bukhari akan kirjinsa yana karanta shi. Yana nadama, yana cewa duk abin da ya yi ta ƙoƙari ya fahimci Allah ta fuskar wayo da malaman Greek suka tsaro ya kasa gano Ubangiji. Da ya bi Alkur'ani da tuntuni ya riga ya gano Ubangiji. Da tuni ya fahimci Ubangiji da girman ikonsa da kuma cewa shi cancanta abautawa, amma ya tsaya na kafa hujja da dalili na hankali. Cewa tsakanin kaza da kwai wa ya riga wani, kaza ne ya riga yi kwai ko kwai ne ya riga yi kaza, har kiyama ta tsaya ba za a gano wa ya riga wani ba. Saboda haka ka tsaya ka bi yadda Ubangiji ya ce maka meye mafarkon al'amura, meye ƙarshen su. To saboda haka ilimin falsafa da ilimin mantiq su ne Gazali ya tasiranta da su, amma dai ƙarshen rayuwarsa an nuna cewa ga irin abin da ya samu kansa kai, don haka ana sa masa ran rahama ta Ubangiji ta Allah. Falsafa dai kan ya riga ya barta dama tun asali, kuma ya yi littafi a kansu. Aqidan ashariya kuma akan ta ya rayu kan. Kuma wannan aqidan ashariya akwai malamai da dama do akan ta suke, wanda kuma an san su malamai ne masu tsantseni da jin tsoron Allah gurgurdan ikon su. Amma fahimtar addini daban, ilimi daban. Sai ka fahimci wata matsala ta addini kuma wata ta daure maka duhu baka fahimce ta ba. Haka kuma da gaziyawar dan adam din kenan. Kuma ya danganci yanayin garin da ka tashi a ciki, wace aqida ce take cin ganiyar ta a lokacin nan. In ba haka ba, Jalaluddin Suyuti kaga babban malami ne, ana masa lakabi da Khatimatul Huffaz, amma shi ma akan aqidan ash'ariyanci ya mutu. Haka irin su Sharafuddin An-Nawawi da sauran manyan malamai da sauransu. Amma wannan abin da malamai ke cewa, ko auna ayyukansu na gari da waɗanda suke ba na gari ba, za ku samu ayyukansu na gari yayi rinjaye. Da haka wannan ayyukan nasu taro masu yawa na gari sun isa su yi belin su akan kurakuran da suka samu kansu a ciki, ko da ko ta fuskar aqida ne, musamman akan irin abin da suna da hanzari a kansa. Dan haka bai kamata ba mutum yanzu ya munana magana ga irin waɗannan malaman, ko Jalaluddin Suyuti ko Sharfuddin An-Nawawi, ko ya munana magana hatta ga Gazali, bai dace ba.
Mai tambaya ta gaba yake cewa mutum ne mahaifinsa ya aike shi, misali ya so wani abu da aka san farashinsa. To da ya je wajen ciniki ko ya iya magana ne sai ya nemi a sauƙaƙa masa kamar naira 50-50 haka a kan abubuwan. To ya matsayin wannan kuɗin, in ya ci ya yi laifi ne? Ragin da aka masa.
Yayi laifi, yayi laifi. Sai dawo da kuɗin gida wurin mai su ya ce gashi an samu rage a kasuwa. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiki wani ya je ya so wani abu, ya ba shi kuɗin abin guda ɗaya, da ya je sai ga kasuwa ta abin nan, sai ya so guda biyu ya kawo wa Annabi. Ya ce ga guda biyu, sai Annabi ya ce a sayar da ɗayan, ina da bukatan ɗayan. Shikenan. Kaga bai soke ba aljihunsa.
Mai tambaya ta gaba take cewa yake cewa wata mace ce mijinta musulmi amma ita Kirista. To mijin ya yi ƙoƙari ya shigar da ita musulunci, ya ci dai nasara.
Ya shiga ita to
Daga ya ci nasara ta musulunta. To a rashin karantarwa sai ta ga kaman babu hujja dangane da musuluncin da ya sa ta, sai ta fita.
Ta koma kiristancinta na da. To a nan ne kafin ta shigo musulunci na farko sai ya ce to idan ya kusance ta kamar ya kusanci gyatumarsa. Sai ta zo kuma ta shiga musulunci. To mai tambaya nan yake cewa shin zai yi kafara ne dangane da shigowa musuluncin nan da sai ko ba zai yi kafara ba?
Da can yayi wancan abin tun tana ba musulma ba.
Na.
Yanzu ta riga ta zama matarsa, sai yayi shine abin da zai kuɓutar da shi, saboda ya fita daga shubha. Ci gaba.
Mai tambaya ta gaba take cewa menene hukuncin mijin da baya biya wa matarsa buƙata kamar ciyarwa, tufatarwa da sauransu? Abin da
Za a yi masa wa'azi, a faɗakar da shi ya ji tsoron Allah cewa matarsa tana da haƙƙi a kansa na ciyarwa da tufatarwa da sauransu. Wa'azin da za a yi masa kenan kawai. Ci gaba.
Tambaya ta gaba take cewa kuma mijin ne baya kula da addini kuma ɗan giya ne, shin ya halatta ta nemi saki a gare shi?
Idan ta yi masa wa'azi ko ta sa waɗanda za su yi masa wa'azi su yi masa yaƙi yarda ya bari, tana da dama ta nemi rabuwa da shi, tunda wannan shine halin da yake ciki. Shan giya yana da hatsarin gaske. Annabi ya tabbatar cikin hadisi duk wanda ya sha giya sai an yi kwana 40 yana sallah ba a karɓa. Kwana 40 cur sai ya yi ta dole, dan in bai yi ba kuma ana bin sa. Za a tambaye shi da ukuba a ranar tashin kiyama, yayi kuma babu lada, hasarar ladan da za a yi masa dan a yi masa ukuba kan shan giyan da yayi. Saboda haka wannan yana da hatsari, bai kamata musulmi ya tsaya yana wasa da addininsa ba. Idan baka sha ba abin da zai same ka, hasali shan zai jawo maka waɗansu matsaloli a addininka da kuma rayuwarka. Ci gaba.
Tambaya ta gaba take cewa mutum ne ya saki matarsa ya ce na sake ki saki uku, to shin za ta ɗauka a saki ɗaya ne ko a ukun za ta ɗauka?
Yanzu wannan mai tambayar da ya taɓa jin fatawa ta da, sai ta ɗauka a uku. Tunda dai ya taɓa jin me na faɗa da ku, yanzu me zafin yake so, to sai ta ɗauka a uku. Ci gaba.
Tambaya ta gaba yake cewa mutum ne aka ce an bashi ya sadaka, sai uban yarinyar sai ya biya masa sadaki. To shin ya matsayin wannan auren ya
A ba sadaka ba kenan yanzu. Ya bashi sadaki sadaka, amma ba sadakar ya bashi ba. Ya halatta mahaifin yarinya idan yana da dukiya ya baka kuɗi dan ka biya sadakin yarsa, ya halatta ka karɓa. Wannan babu wani abu, ba za a ce ya baka sadakar ya ba. Sadakar ya shine a zo a ce kawai zo a daura aure ka tafi an sarayar da sadaki, babu shi babu maganarsa, an baka ita sadaka. To wannan ba wanda ya isa sarayar da sadaki. Amma mutum ya baka kuɗin ya ce zo ka biya sadakin yata, ya halatta ka karɓa. Ko bayan kai ka bayar da kuɗin ya shiga hannunta ta ce to ga rabi riƙe, ga kashi 2/3 je ka kai harkokin gaba ka ƙara a jarinka da kasuwanci, ya halatta. Fa yantubna lakum an shay'in minhu nafsan fakuluhu hani'an mari'a. Amma tun farko za a daura aure a ce babu sadaki, yar sadaka ce, to wannan bai tabbata ba shari'a, babu shi.
Tambaya ta gaba take cewa shin sadaki da ake bayarwa na amarya ne ko iyayenta ne za su riƙe?
Haƙƙin amarya ne, wa atun nisa'a saduqatihinna nihla. Sadaki haƙƙi ne na amarya, saboda haka sai dai in ba ta da wayo iyayenta su riƙe mata dan su gudanar mata, su sai mata abin da zai amfane ta, dan kila za su fi gano hanya mafi dacewa ta kashe sadakin sama da ita. Amma dai ku sani cewa sadaki haƙƙi ne na mace. Duk inda Allah ya magana sadaki galibi cikin Qur'ani yana dangantawa mata shi. Atuhunna ujurahunna fariida wala junaha alaikum fima taradatum bihi min ba'd al-fariida atun nisaa sadaqatihinna nihla. Duk inda aka magana sadaki ana dangantawa mace shi, saboda haka haƙƙi ne nata.
Mai tambaya ta gaba yake cewa mutum ne ya san farillai da sunnoni da mustahabbai na sallah da kabili da kuma ka'ida da za a ce sai ya cika kafin ya zama liman.
Inda ya san wannan ya isa ya zama liman. Yanzu abin da ake buƙata bayan ya san wannan ya iya karatun Qur'ani. Tunda annabi ya ce fali ummun nas fali umman nas aqra'uhum li kitabillah. Wanda yafi iya karatu, idan aka samu ga wani ya san fikihu da yawa, wani kuma ya san dan kadan amma ya iya Qur'ani, to ba ruwanmu da wancan wanda ya san fikihun da yawa. Sai mu zaɓi wannan wanda yake yana da fikihu kaɗan kuma ya iya karatun Qur'ani da tsari, sai mu ce kai ne limami. Wannan haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna. Saboda wannan dan nuna falalan Qur'ani, a lokacin annabi idan mutane sun mutu da yawa akan sa su a kabari guda wajen binne su.
In an zo binne su sai annabi ce wa ya fi haddan Qur'ani, da aka nuna shi sai ya fara sake a inda alƙibla take, sallallahu alaihi wasallam. To alhamdulillah, sai Allah ya kamu da.
Assalamu alaikum.